Masu kallon
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa. Yau na yi kamun babban kifi, wato wani bawan Allah da ya shahara, ko kuma in ce yake da ƙwarewa akan harkokin wannan social media, musamman Facebook, YouTube, TikTok da sauransu. Yau za mu ɗan tattauna ne akan abubuwan da suke tunkaro, musamman harkokin monetization ɗin nan da sauran abubuwa dai da za ku ji daga bakinsa. Malam Mustapha, barkanka da shigowa wannan fili. Za mu so ka ɗan yi mana ɗan takaitaccen buɗewa, kamar alal misali da sunanka da yadda ka ƙware, me ka fi iyawa, musamman harkokin shi kansa YouTube ne ko Facebook ɗin ne ko kuma TikTok ɗin ne.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, ina muku fatan alkhairi, kuma ina godiya da wannan karramawa da aka mun ta gayyata ta domin a tattauna da ni akan abubuwan da suka shafi social media da kuma YouTube. Domin harkoki ne wanda matasa da yawa yanzu suke cikin waɗannan harkoki, amma da yawan matasa ba su san ilimin tafiyar da waɗannan harkoki ba, wanda kuma kamata ya tunda fage ne aka shigo na ƙirƙira, kamata ya ce da yawan matasa suna neman ilimi akan wannan abu. Ni ma dai ɗalibi ne, kuma har yanzu neman ilimi nake akan harkokin. Na'am.
Wato ƙirƙira, in ka ce ƙirƙira, wani sai ya ɗauka ko ƙera kujera, ƙera tebur. Ya abin yake a fannin kafafen sada zumunta? Ita ma kanta tana buƙatar wata ƙirƙira ne ta musamman?
A Hausance ne na ce maka ƙirƙira, wanda a Turance muke cewa content creator. Da yawa a arewa har yanzu aka ce mu fito da content creators, yawanci kama kama za mu tafi, musamman ma a wannan kafa ta mu ta Facebook. Saboda shi Facebook ko YouTube an yi shi ne don ka ce ka ɗauko wata fasaha ka ta nishaɗantarwa ko kuma ta ilmantarwa, ka kawo ka saka mutane su kalla.
Mutane sun ɗauka ka ɗauko aikin wannan ka sa a Facebook ɗinka shi ma aiki ne. Aiki ne ko dai violation kuke ce masa? Ka ɗauko aikin wani da ya riga yi ka ɗora a Facebook ɗinka, shi kansa aiki ne, ko ka yi violating ɗin abin da, ko kuma ka yi wa Facebook laifi?
Gaskiya, maganar gaskiya, ɗauko kayan wani ka saka a Facebook na account ɗinka aika aika ne.
Ko ba ma aiki
ba ne ba. Na farko kenan. Akwai dokoki a ƙarƙashin wannan. Kafin ka zo dokokin Facebook, akwai dokokin haƙƙin mallaka wanda akwai sa na duniya, akwai kuma na Najeriya. Akwai international copyright law, akwai Nigerian, akwai doka ƙarƙashin Nigerian Constitution and the copyright law wanda dokar ƙasa ta yi. Na farko kenan. Sannan abu na biyu, duk yadda kake tunanin barkar ma Facebook ko YouTube wayo, gaskiya sun fi ka wayo, domin sun daɗe da yin nisa akan waɗannan abubuwa da ya shafi match tool. Akwai wani abu da ake cewa match tool. Idan ka sa abu, na sa abu, a matsayina na mai original abun, akwai inda zan je in ga match tool, adadin mutanen da suka samu wannan abu, wanda kuma laifi ne, yana zama reuse content. Reuse content wanda a halin yanzu da yawa masu account na Facebook, matsalar reuse content ce take damun su, amma da yawa ba su san haka ba. Duk yanda wani zai zo ya ce zai baka shawara ka gyara bidiyo, kawai zai gaya maka ne, amma baya canzawa daga ainihin bidiyon, tunda ba ƙari kai ba ko rage.
Oh. To amma Malam Mustapha, wannan ta zo ta gaba da nake so mu ɗan gangara baya. Shi Facebook ɗin, shi monetization Yana da alaƙa da yawan followers ne ko ba shi da ita?
To, a halin yanzu Facebook invitation suke bayarwa su ma mutum approving, tunda mai followers 2,000 ma na ga ya samu content monetization. Kaga wannan shi zai nuna mana wajen ba mutum monetization kamar babu wata tsayayyar criteria kenan a yanzu, ba mu sani ba ko nan gaba.
To amma mai followers 10,000 ko 20,000, kana sa mai rai ya samu monetization?
Zai iya samun monetization kamar yadda su Facebook suka faɗa, idan yana yin aiki tukuru. Aiki tukurin shine high quality content. Abinda suke nufi da wannan, na farko content ɗinka ya zama mai quality ne, at least resolution ɗin shi suna so ya kai 720 a pixel na editing kenan. Duk wanda yake editing ya san wannan abun, at least ko bai kai 1080 ba. Abu na gaba, sannan suna so ya zama educational, ya zamto yana ilmantarwa. Duk shine manufar monetization.
To ya wannan shi ya zo gaba, za mu iya cewa mai followers 10,000, 20,000 zai iya samun monetization. To amma a turance yaya kake gani, ko kuma zan ce a bari amfani da Hausa, yaya kake ganin ɗorewar monetization ɗin nasa? Kana da 10,000 ko kana da 20,000, yaya kake tunanin ɗorewar ci gaba da monetization ɗin nasa? Shin idan bai dage ba za su sauke shi, koko ya kake tunanin abu?
To, Facebook da YouTube suna da dokoki a ƙarƙashin kowane monetization, shine suke cewa policy. Akwai policy da yawa, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba. Duk mutumin da ya samu monetization a yanzu, shawarar da zan bashi, musamman mutanen da ba sa fito da fuskokinsu su ƙirƙiri content, in dai har kana buƙatar ka ringa samun kuɗin intanet, kuɗin yanar gizo, to wajibi ne ka fito da fuskarka. Wajibi ne ka fito da fuskarka, domin kullum tsare-tsare suke kawowa da canje-canje, wanda nan gaba in dai baka kirkiri content ba, za ka samu komai ba, za ka rasa monetization, za ka iya rasa ma account ɗin naka gaba ɗaya. Domin akwai policy da idan ka karya, ba monetization za su sauke ma ba, terminating za su maka.
Gaba ɗaya?
Kwarai kuwa.
Sun cire ka?
Kwarai kuwa.
To amma menene gaskiyar labarin da ake cewa kamar Facebook ta cire wayansu adadin mutane yanzu gaba wayansu account, ana cewa miliyoyin account ta sauke su?
Akalla muna zargin ta an sauke account ya kai miliyan 10 a Najeriya.
Miliyan 10?
Miliyan 10.
A iya Najeriya?
A iya Najeriya.
Ba duniya ba?
Eh, wanda take zargin cewa account ne wanda aka buɗe su da sunayen wasu, fake account kenan, wasu da sunayen mata da sauran irin waɗannan abubuwa.
Ma'ana kamar ni da na san ka, sai in je in bude account da Mustapha Yalo. Sai in ɗauki hotunan ka in yi amfani da Sai kuma in je in ta to su To su Facebook, ko da yake harkoki ne na zamani, sai in ta tunanin ya ake yi suke ganowa wannan fake account ne, wannan original account ne.
Ka je kai ta activities. To ka san na'urori ne, kamar yadda ka faɗa, na'urori ne na zamani. Akwai abubuwa a duk bayan wannan wanda suke amfani da su na technology wanda suke gano musu irin waɗannan abubuwa.
Na gane. Na gane. To yanzu za mu iya cewa a alal misali mutane su kiyaye wa'insu ka'idoji da dokokin da Facebook suke sawa. Idan ka san account ba naka bane, kama ji a jikin kan cewa za su sauke wannan account ɗin. To amma me yasa wayansu kuma suke samun rage followers?
To, abin da yake kawo raguwar followers shine duk lokacin da ka zama mai kirkira, mutane ba suna bin ka ne saboda abubuwan da kake yi. Sometimes ina yi wa followers ɗina kaza, sai zamana na daina ko na shiga wani layi. Dama sun bi ni ne saboda wancan abin da nake yi, so don haka za su ringa unfollowing ɗina. Ko kuma na yi wasu, ina yin wasu abubuwa wanda ya saba da ra'ayinsu, so don haka za ka ringa ganin followers suna sauka. Ka duba ka gani, duk lokacin da ka sa wani abu Ya tafi viral, za ka kalla cewar followers kake samu sababbi, domin me? Kana ƙara samun sababbin makallata. Idan ka je ka duba average ɗinka, za ka ga a wannan lokacin wayanda suka fi kallon bidiyon ka non followers ne. Za ka percentage ɗinsu ya fi yawa maimakon followers ɗinka. So wannan shine abin da yake da akwai. Idan ina yin abin da yake attractive na mutane, za ga kullum followers ɗina suna nan standard, jira na suke in yi abin da suke so, kuma su kalla, kuma su ci gaba da bina. So wannan shi yake kawo raguwar followers gaskiya.
To a taƙaice, a me yake sa mutane, me yake ƙara ma yawan followers a taƙaice?
Aiki.
Aiki.
Eh. Kuma aikin.
Bidiyo ko rubutu?
Kuma aikin. To maganar gaskiya, idan ka kalli design ɗin Facebook yanzu, ba su gina shi akan rubutu ko hoto ba. Waɗannan na ɗan lokaci ne. Duk wani abu da Facebook suka gina shi yanzu, akan bidiyo suka gina shi, idan ka kalli yanayin design ɗin shi.
Masu kallon mu, kun ji dai ɗan ƙaramin kware-kware sharhi da muka yi da Mustapha Yano, kuma wannan hira za ta ci gaba da zuwa muku a wannan account ɗin namu akai akai. Za mu yi tariyar baya, mu fara tun daga farko. Wannan shi ake kira da kamar jirwaye muka mai kamar wanka. Muna fata za a ci gaba da bibiyar mu. Idan kun ji daɗi, za ku iya like, ku share, domin a gudu tare a tsira tare. Wassalam.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.